A cikin labaran za ku ji cewa 'yan sanda sun kama matashin da ake zargi da kashe mahaifiyarsa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Sannan za ku je da matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Turai Yar'adua ta bayyana yadda sha tasko a lokacin mulkin mijinta. Sannan kuma za ku ji cewa wata kotu a ƙasar Birtaniya ta yanke wa sanatan Najeriya ɗaurin shekara 9 a gidan yari. Rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun sanar da kama matashin nan Ibrahim Musa da ake zargi da kashe mahaifiyarsa a jihar Kano. Ta ce an kama matashin ne a maɓoyarsa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na jihar Kano. Kiyawa ya bayyana cewa matashin ya masa laifin da ake zarginsa da shi, inda kuma ya ce ya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne a lokacin da ya aikata hakan. A yanzu dai za a tura matashin zuwa gidan yari bayan aikata wannan aika-aikar. A ranar Alhamis ne matashin mai shekara 22 ya cika wa mahaifiyarsa wuƙa 'yar shekara 50, inda aka bayyana cewa ya cika mata wuƙar ne a kanta da kuma ƙirjinta da sauran sassan jikinta, inda ya tsere bayan aikata wannan aika-aikar. A ranar 5 ga watan Mayu ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya cika shekara 13 da rasuwa. A yayin tunawa da marigayin, jaridar BBC ta tuntuɓi uwar gidan marigayin wato Turai Yar'adua. Hajiya Turai Yar'adua uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ce, ta kuma bayyana cewa mijinta Umaru Musa Yar'adua ta bayyana shi a matsayin mutum ne mai sauƙin kai da kuma gudun duniya, inda ta bayyana cewa ko shugabanci Allah ne ya kaddara masa zai yi, amma ba dan yana da burin yin hakan ba. Ta dai bayyana haka ne a yayin zantawa ta musamman da jaridar BBC a ranar Juma'a. A wani ɓangare suka mai gidan nata shekara 13 da rasuwa. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ta ce a kullum tana iya tuna rayuwar mai gidan nata. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ta ce a kullum tana tuna rayuwarsu da mai gidan nata. Kawai da bambancin sauran ranakun da yau shine yau ya cika shekara 13 da rasuwa. Ina kuma jin daɗi saboda yadda mutane suke taruwa suke yin karatun Alƙur'ani da kuma yi masa addu'o'i. Turai Yar'adua ta bayyana cewa ta fara kukan rashin mijinta Umaru Musa Yar'adua ne ranar ta dawo gida daga tafiya, amma babu wanda ya tuntuɓe ta jin ko ta sauka lafiya. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua, wanda ya rasu a karagar mulki a shekarar 2010. Ta bayyana cewa ta sha suka a lokacin mulkin mijin nata, inda ta bayyana cewa masu sukan nata suna yin haka ne domin su wuce haushin da suke da shi game da shi shugaban ƙasar. Ta ce matuƙar shugaban ƙasar zai hana aikata ba daidai ba, kuma ba ruwansa da shiga wasu harkoki na rashin gaskiya da zai amfani da su wajen sukan lamirinsa, da uwar gidan nasu za a soka, inda ta bayyana cewa a wannan lokaci da ya hana wa'annan abubuwan to ita ake ɗora karan tsana. Uwar gidan shugaban ƙasar ta bayyana cewa ba ta da wani buri na shiga harkokin siyasa, ta kuma shawarci Sanata Remi Tinubu, uwar gidan zaɓen shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, da cewa da ya haƙuri game da ƙalubalen rayuwar da za ta fuskanta a nan gaba. Daga ƙasar Birtaniya kuma wata kotu ta ɗaure Sanata Ekweremadu shekara 9 a gidan yari. An yanke wani hamshakin ɗan siyasa a Najeriya wato Sanata Ekweremadu da mai ɗakinsa hukuncin ɗauri a gidan yari bayan wata kotu a Birtaniya ta same su da laifi kan yunƙurin safarar sassan jikin ɗan adam. Kotun ta yanke musu hukunci ne tare da wani likita mai shiga tsakani bayan da suka kai wani matashi Birtaniya daga birnin Lagos. Sanatan mai shekara 60 da kuma mai ɗakinsa mai shekara 56 sun so ne a cire sassan jikin matashin domin a sanya wa 'yarsu 'yar shekara 25, kamar yadda ma'auratan suka bayyana a kotu. Tun da farko da kotun ta samu ma'auratan da kuma likitan mai shekara 50 da laifin haɗa baki domin cimma wannan buƙatar tasu na cire wannan matashi ƙoda domin a dasa wa 'yarsu. Wannan shari'a da ita ce ta farko a ƙarƙashin dokar haramta bautar zamani. Sanata Ike Ekweremadu, wanda kotun ta bayyana shi a matsayin jigo wajen shirya waɗannan abubuwan da suka faru baki ɗaya, zai zama gidan yari na tsawon shekara 9 da wata 8. Haka kuma kotun ta yanke wa Dr. Obinna Obeta hukuncin ɗaurin shekara 10 bayan da alƙali ya gano cewa shi ne ya samu matashin da za a yi wannan aika-aikar da shi. Ita kuma matar sanata an yanke mata hukuncin shekara 6 ne saboda ita sa hannu domin aikata wannan laifin. A zaman hukuncin da aka nuna a talabijin, mai shari'a Justice Johnson ya nuna cewa Sanata Ekweremadu, wanda mutum ne mai kima kuma a halin yanzu mutuncinsa ya zube, ya ce masu fasa ƙorin mutane a tsakanin ƙasashen duniya domin cire sassan jikinsu, abin da suke aikata wannan bautar ɗan adam ne. Mutumin da suka yi safarar tasa wani talaka ne mai sana'ar tireda a jihar Lagos da ke Najeriya da suka kai shi Birtaniya domin a cire masa ƙodarsa. Matashin ya tsere ne saboda tsoron mutuwa, inda ya kai kansa ofishin 'yan sanda shekara ɗaya da ta wuce kuma ya ba da rahoton abin da ya faru. Bayan asibitin Royal Free Hospital ya nemi a dakatar da aikin da aka tsara akan kuɗi euro 80,000. Bayan asibitin Royal Free Hospital ya nemi a dakatar da aikin da aka tsara akan kuɗi euro 80,000. Manyan 'yan siyasa a Najeriya sun yi kiraye-kirayen kotun Birtaniya ta nuna sassauci akan sanatan, ciki har da wani tsohon shugaban ƙasar. A cikin watan Maris ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya rubuta wasiƙa inda ya roƙi a sassauta hukunci ga sanatan tare da matar tashi da aka kama su a Birtaniya. A wasiƙar da ya rubuta, Obasanjo ya ce abin da ma'aikatan suka aikata ba daidai ba ne, kuma babu wata al'umma da za ta aminta da wannan lamarin. Inda ta kira kotun hukunta manyan laifukan da ke London da ta yi wa sanatan sassauci. Matakin majalisar dattijan ya zo ne bayan da Sanata Chukwuka Utazi ya gabatar da wani ƙuduri a zaman da aka yi a ranar Laraba 3 ga watan Mayu.
Sanata Utazi ya bayyana cewa Ekweremadu tsohon mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ne tsawon shekaru 12 kuma tsohon shugaban Majalisar Dokokin ECOWAS da ya ba da gudunmawa wajen ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Ya ƙara cewa wannan ne karo na farko da aka samu Ekweremadu da aikata laifi irin wannan, kuma ba shi da wani tarihi na aikata laifi. A cewarsa, tunda batun yana Birtaniya, kamata ya yi rangwame wajen yanke masa hukunci ganin yadda shari'ar tuni ta zama izina ga sauran mutane. Utazi ya kuma bayyana cewa ya kamata hukumomin Birtaniya su duba da irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Najeriya da kuma gwamnatin Birtaniya. Kuma wannan ne karon farko da Majalisar Dattawan ƙasar ke miƙa ƙoƙon bara ga Birtaniyar na neman a yi wa sanatan sassauci. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Ahmad Lawan ya ce ya aika takarda ga hukumomin shari'a ta Birtaniya mako 2 da suka wuce, inda ya ce ya nemi a yi sassauci a madadin Majalisar Dattawan Najeriya.